Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ma'abuta kallon tashar Bakandamiya TV, barka da wannan lokacin. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na labaru da dumi su. Kamar kowane lokaci, ni ce Fatima Hassan, kuma za ku saurari labaran kai tsaye. Daga ƙasar tarayyar Najeriya, a labarun namu na yau za ku ji cewa gwamnatin ƙasar ta karɓi 'yan ƙasar kusan su 269 waɗanda aka sake mayarwa gida daga ƙasar Afirka ta Kudu, tana mai alkawarin kare 'yan ƙasar da ke zaune a ƙetare. Gidan talabijin na ƙasar NTA ya ruwaito cewar mutanen da suka sauka a filin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke son samun tarbar daraktan da ke kula da al'amuran Afirka na ma'aikatar ƙasashen waje a Najeriya, Ambasada Haruna Ali Gombe, wanda ya gabatar da jawabin shugaba Tinubu na tabbacin kare 'yan Najeriya waɗanda suke zaune a ƙasashen waje. Gidan talabijin ɗin ya ambato wata sanarwa daga ma'aikatar tana cewa Ambasada Ali Gombe ya mika saƙon gaisuwar shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana mai tabbatar da cewa gwamnati ta dukufa wajen kare 'yan ƙasarta. Sanarwar ta ƙara da cewa wannan shine jirgi na biyu da ke kuɓutar da 'yan Najeriya daga ƙasar, lamarin da ya mayar da adadin waɗanda suka koma Najeriya daga Afirka ta Kudu kusan su 335 cikin wa'adin ranar 30 ga watan Yuni waɗanda aka bai wa 'yan ƙasashen ƙetare da su bar ƙasar ta Afirka ta Kudu. Sai kuma yanzu haka shirin ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP ya yi gargaɗi a ranar Talata cewa barkewar cutar Ebola na iya jefa kusan mutane miliyan 1 cikin talauci a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wakilin UNDP Damien Mama ya bayyana a wani taro na manema labarai na mako-mako da ake gudanarwa a Geneva a Kinshasa, bisa cewa alƙaluman mutum 6 cikin 10 na rayuka yana cikin yanayin talauci. Ya bayyana cewa a wannan makon an tabbatar da mutane fiye da 1,400 da suka samu cutar, tare da samun mace-mace kusan 350 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma ƙasar Uganda. Kuma ya yi gargaɗin cewa adadin yana ci gaba da ƙaruwa. Mama ya bayyana cewa annobar Ebola ta Jamhuriyar Congo ta matsalar lafiya tana cikin matsalar lafiya na cikin gida kawai, yana mai jaddada cewa sama da kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka kamu da cutar suna kusa da lardin Ituri, wanda kuma ake ɗaukar sa a matsayin babbar cibiyar cinikayya tsakanin ƙasashen da ke makwabtaka da ƙasar ta Congo. Daga can ƙasar Ghana kuwa, shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya danganta mummunar ambaliyar ruwa da aka samu a babban birnin ƙasar Accra da matsalar sauyin yanayi da kuma zuba shara a magudanar ruwa da dai sauransu. Ya bayyana hakan ne a lokacin rangadin da ya kai yankunan abin da ya shafa, inda ya ce akwai buƙatar mutane da su sauya ɗabi'arsu domin magance matsalar. Tashi duk da shekara da shekara ake samun irin wannan yanayi da kuma yake kaiwa ga asarar rayuka da dukiyoyin jama'a. Ya zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar mutane 13 sakamakon mummunan ambaliyar ruwan wanda ya afka a ƙasar ta Ghana. Daga ƙasar Kamaru kuwa, wani lamari ya jawo cece-kuce wanda yanzu haka 'yan kwanakin nan ya shafi wani mutum wanda ya kai wata rufaffiyar wasiƙa zuwa headquarter gidan talabijin na gwamnati wato CRTV da ke Yawunde a farkon watan Yuni na shekarar 2026. An ce wasiƙar na ɗauke da wani umarnin shugaban ƙasa na naɗa mataimakinsa a Kamaru, ko da yake ba a karanta takardar a tashar talabijin ɗin ba, amma a zahiri tana ɗauke da tambarin hukuma na fadar shugaban ƙasa da kuma sa hannun da aka danganta da shugaban Paul Biya. Sai dai kwanaki da dama bayan faruwar lamarin ne aka bayyana shi ga jama'a, lamarin da ya haddasa muhawara mai zafi a kafafen yada labarai da kuma shafukan sada zumunta. Wasu na ganin cewa takardar ba za ta kasance ta jabu ba, kasancewar lambar da aka sanya wacce take daidai da jerin lambobin umarnin shugaban ƙasa na baya-bayan nan. A gefe guda kuma, wasu suna nuna shakku kan yadda aka kai takardar, domin mutumin da ya kai takardar ba ma'aikacin fadar shugaban ƙasa ba ne. A cikin wata sanarwa da gwamnatin Kamaru ta fitar a jiya, ta jaddada cewa fitar da takardun hukumar ƙasar na gudana ne bisa tsauraran matakai. Sai kuma yanzu haka za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Iran ta sanar da cewa za a rufe babban birnin ƙasar wato Tehran a ranar Talata 6 ga watan Yuli domin sauƙaƙa gudanar da jana'izar Ayatollah Ali Khamenei da kuma baiwa wasu da kuma bai da makoki damar fita daga birnin cikin sauƙi bayan halartar bukukuwan ɗin. Mai magana da yawun gwamnatin Fatima Mahuraji ta ɗauki wannan mataki ne domin taimakawa wajen sauƙaƙa zirga-zirgar dubban mutane waɗanda za su halarci jana'izar jagoran na addinin ƙasar ɗin. Ta kuma bayyana cewa an ayyana ranar Alhamis a matsayin ranar zaman makoki a faɗin Iran baki ɗaya. Ana sa ran binne Ayatollah Ali Khamenei a birnin Mashhad a ranar Alhamis 8 ga watan Yuli. An tsara gudanar jana'izarsa a binne shi ne kuma a biranen Tehran, Qom da kuma Mashhad daga ranar 4 zuwa 8 ga watan na Yuli.
Haka kuma za a gudanar da wasu bukukuwan tunawa da shi a biranen Bagadaza, Kasmin da kuma Karbala na ƙasar ta Iraq. Ayatollah Ali Khamenei ya rasu ne sakamakon hare-haren saman da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran, inda suka kai hari a gidansa wanda sai da har yanzu ba a binne shi ba. Yanzu haka Jamus ta buƙaci a rage euro biliyan 400 daga kasafin kuɗin hukumar tarayyar Turai ta gabatar na euro tiriliyan 2 domin shekarar 2028 zuwa 2034, tana mai cewa wannan kasafin ya yi tsada. Wasu bayanai daga gwamnatin Jamus da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya samo a wannan Talata sun bayyana cewa hukumomin Berlin ba za su amince da kasafin kamar yadda ya zo musu ba. Kasafin kuɗin tarayyar Turai na tsawon shekaru 7 wanda aka kira da Multi-Annual Financial Framework ya buƙaci amincewar dukkan ƙasashen mambobi 24. Saboda haka kin amincewar Jamus na nuni da cewa za a yi doguwar muhawara kafin a cimma matsaya guda ɗaya. Jamus, wadda ita ce ƙasar da ke ba da mafi yawan gudunmawar kuɗi ga kasafin kuɗin tarayyar Turai, ta nuna damuwa kan yawan sabon kasafin kuɗin wanda ya fi na shekarun 2021 zuwa 2027 wanda ya kai euro tiriliyan 1.3. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya buƙaci ƙasashen tarayyar Turai da su cimma yarjejeniya kan kasafin kuɗin wannan shekarar domin a samu isasshen lokaci na shirye-shiryen kafin sabon kasafin ya fara aiki a watan Janairu na 2028, musamman ganin cewa za a gudanar da manyan zaɓe a Faransa da kuma Poland har ma da ƙasar Italiya a shekarar 2027. Sai kuma yanzu haka kotun kolin Amurka ta yanke hukuncin cewa umarnin shugaban ƙasar Donald Trump na dakatar da baiwa yaran da aka haifa a Amurka shaidar zama 'yan ƙasar kai tsaye ya saba wa doka. Alƙalan sun ce kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba da kusan duk wanda aka haifa a cikin Amurka damar zama ɗan ƙasa ba tare da la'akari da asalin ƙasar iyayensa ba. Trump ya fitar da umarni ne a rana ta farko ta wa'adin mulkinsa na biyu, inda ya nemi hana yaran da iyayensu ba 'yan Amurka ba ne ko kuma ba su izinin zama ɗan ƙasa na dindindin da kuma samun zama 'yan ƙasa ta hanyar haihuwa. A yanzu dai kotun ta ce wannan haƙƙin yana da kariya a ƙarƙashin kwaskwarima ta 14 ta kundin tsarin mulkin Amurka, saboda haka umarnin shugaban ƙasa ba zai iya soke wannan matakin ba. Daga ƙarshe a ɓangaren labarun wasanni za ku ci cewa yanzu haka Norway ta samu kaiwa zagayen 'yan 16 a gasar kofin duniya ta FIFA ta 2026 wanda ke gudana a Amurka, Canada da kuma ƙasar Mexico, bayan ta doke ƙasar Ivory Coast a wasan su na safiyar ranar Talata. Erling Haaland ne ya ci ƙwallo ana sauran minti 4 a tashi wasa, wanda ta baiwa ƙasar Norway nasarar ci 2-1 kan Ivory Coast a wasan su na zagayen 'yan 32, wanda kuma ƙwallon da Haaland ya ci ita ce ƙwallo ta biyar wanda ya zura ya zuwa yanzu. Masu kallon mu, labarun da ya sauwaka kenan wanda kuka saurara daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu inda muke kawo muku labarai da dumudumin su har ma da labaran duniya. Kuma kar ku manta za ku iya kallon mu kai tsaye akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake sauraron labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.